Alhamdulillah, ina taya murna da Allah ya maimaita mana wato wannan lokaci muka waye gari kamar yadda muka ga na bara, muka bara waccan, gashi bana ma Allah ya yi mana baiwa da mu zo mu haɗu mu kuma ganin juna a wannan lokaci na bana ma. To Allah ya maimaita mana. Kamar yadda duk aka sani, karatunmu na bana za mu fara ne daga Suratul Ahqaf. Suratul Ahqaf shine karatunmu na farko wanda za mu yi, wato ma'ana daga nan zuwa sauka izifi 10 muka saura sannan mai sauka. A yadda karatun yake tahowa, wato izu 15 ake yi kullum a yi nisifi, saboda haka nisifi 30 kaga izu 15 kenan. To amma saboda an samu wata fatara da ba a yi karatu ba lokacin da aka yi COVID-19, to an samu wannan yanyankewar karatu, wanda shi yasa wato wasu sumunan ko kuma wasu izufan suka shiga wasu. Yasa yanzu idan muka kai wannan zai zamo karatunmu shekararsa, wato saukanmu wannan shekarar karatunmu yanzu shekara 5 kenan. Maimakon a ce mun yi sauka a shekara 4, to yanzu karatunmu bana mun yi na shekara 5 kenan sannan mu yi sauka. To wannan kuma dama shine dalili. Saboda haka za a riƙa ganin karatun muna rage yawansa. Maimakon mu riƙa yin sumuni 4, to wata za mu ga 2 muka yi, wata ran ko mu yi 3, wato zai zama muna rage yawan karatun don ya dace ya zo daidai da lokacin da za mu yi sauka. Fatanmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wato basira mu fahimci abubuwan da ke karantawa, kuma Allah ya sa ikhlasi a ciki, kuma Allah ya ba mu ladan wannan ibada da za mu shiga. Saboda ita ibada ta wannan karatu na Alkur'ani, dama shi watan Ramadan wata ne na Alkur'ani. Watan Ramadan watan Alkur'ani ne, kuma yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mu mun saukar da shi a daren Lailatul Qadr. Menene abin da aka saukar? Anzalnahu, wannan damirin yana koma kan shi Alkur'ani. An saukar da shi a daren Lailatul Qadri. Shi kuma Lailatul Qadri wato a cikin watan Ramadan ne yake. To daren da aka saukar da Qur'ani, an saukar da shi jumlatan a zuwa sama ta ɗaya ne. Sai kuma aka riƙa saukar da shi gwargwadon buƙata. Duk sanda abin da za a saukar da wani yanki ya zo, sai Ubangiji ya turo mala'ika Jibril da wannan wahayin, sai a kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A tsakanin waɗannan shekarun daga sanda aka aiko shi zuwa wafatinsa shekara 23. Shekara 23 nan a nan aka yi komai, a nan aka haɗa wato Alkur'ani, falillahi alhamdu. Saboda haka ake cewa Ramadan watan Alkur'ani. Shi yasa ake so a cikin watan Ramadan a yawaita karatun Alkur'ani. Shi yasa magabata suka ɗau watan Ramadan wata na tafsirin Alkur'ani. Ake ta tafsirin Alkur'ani, ko ina ka shiga za ka ga to tafsirin Alkur'ani ake. Ko ina ka shiga za ka ga tafsirin Alkur'ani ake. To saboda shi watan Alkur'ani ne, shi yasa ake shagala da duk abin da ya shafi Alkur'ani a wannan wata mai albarka. To yan uwa, mu ma haka ya kamata mu shagala da shi, mu shagala da wato takarar Alkur'ani, mu riƙa karanta Alkur'ani lokacinmu na azumi, kai zama mun cinye lokacin da hira, ko kuma mun cinye lokacin da kallo, ko kuma a ce mun cinye lokacin da wata jayayya ko da wasanni. A'a, mu ci lokacin da karatun Alkur'ani.
Da istighfari da duk wani abu nau'i na ibada, mu zama mun cinye lokacinmu na watan Ramadan da shi. Sannan kuma in dare ya yi, ga sunan ana ta abubuwa na ƙiyamun laili bayan sallar isha, mu lazumci wato a salatu tarawih kamar yadda ake yi. Kuma idan can ƙarshe ya zo bayan tarawihi, za ka ga ana yin tahajjudi. To duk da ya kamata abin da yake na ibada ne, to mu zo muna yin sa. Sannan mu riƙa halarta wuraren da ake irin waɗannan karatuttukan. Ko da ba mu ɗauke duk abin da ake faɗa ba, to za mu fahimci wani abu, za mu iya fahimtar wani abu daga cikin abin da aka karantar da mu a gurin karatun. Shi yasa wannan watan ba wata ne na bacci ba, ba wata ne na hira ba, ba wata ne na kalle-kalle ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana. Allah ya sa yadda muka ga farkonsa muka ƙarshensa. Kuma kamar yadda muka sani, mun rasa mutane da yawa wanda ake wayannan karatu da su daga bara zuwa bana. A nan akwai su Alhaji Garba na can 'yar kasuwa da sauransu, duk ga su nan da duk mun rasa su a wannan shekarar. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, kuma abin da suka bari Allah ya musu albarka. Yan wani to duniya kenan, haka rayuwa take. Eh, haka rayuwa take. Ba duk da sunan muka ta karatu, to amma kuma gashi bana ba sa nan. Saboda haka ake son mutum ya lizimci aikin alheri, saboda duk sanda aka zo gun aikin alheri sai an tuna ka. Kun ga saboda ya lizimci wannan waje guri da ake aikata alheri, kaga shine yasa muke tuna shi, muke tai masa addu'a. Ba shi kaɗai ba, duk ma waɗanda suke zuwa ake yi da su, sai ga muna tuna su, muna yi musu addu'a, saboda sun lizimci wannan waje, kuma waje ne wato wanda ake wato ake yin aikin alheri a wajen, shine karatun Alkur'ani da tafsiri. Da duk wanda muka rasa, Allah ya ji kansu, kuma Allah ya gafarta musu, don wa Allah ya maimaita mana. Dama kamar yadda na faɗa, yau rana ce ta buɗewa. Za mu yi bayanai ne don mu ja hankalin jama'a, kuma a ba da himma, a ba da himma wajen halartar karatun. Kuma na fata mutane wanda zai zo makaranta ya yi ƙoƙari wato ya kwaɗaitarwa da yaransa halartar irin waɗannan wurare. Duk gunda ake alheri, ya zama bayan kai kana zuwa, kuma 'ya'yanka da duk wanda kake hadda hannu a kansa su zama suna samu su ma suna halartar irin waɗannan wurare na alkhairi. Eh, saboda in ka shirya da su, abin da za su samu na lada kai ma sai ka samu, kuma sannan za su samu tarbiyya ingantacciya. Ba abin takaici irin a ce ana karatu an bar yara ko kuma samari suna can suna ta hira ko suna ta wasanni. To wannan abu ba daidai ba ne. To Allah ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga cikin al'amuranmu. Allah ya ba mu ladan abin da za mu yi. Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani, wanda babu littafi da ya kai Alƙur'ani. Eh, Allah ya saukar da littattafai da yawa, amma bai saukar da kamar Ƙur'ani ba. Eh, kuma ba zai saukar da kamarsa ba. Eh, babu abin da ya kai Ƙur'ani a littafi. Allah bai yi shi ba kuma ba zai yi shi ba. Shi yasa da ya tashi yin Alƙur'ani sai ya bawa wato manzo annabi wanda kuma babu kamarsa, domin duk annabawa da aka yi babu wanda ya kai manzo Allah. To da aka tashi sai aka ba shi littafin da babu wani littafi da ya kai nasa. To albarkacin sa mu muka zama fiyayyen al'umma, muka zama al'ummar da ta fi kowace al'umma, albarkacin manzo Allah. Shi yasa Alƙur'ani ya tare komai. An ce duk littattafan da Allah ya saukar kafin Ƙur'ani sai da ya ebe ilmansu gabaki ɗaya ya sa su a cikin Alƙur'ani. Duk ilimin wani littafi Allah ya sa shi a cikin Alƙur'ani. Shi yasa za ka ga Alƙur'ani, Allah ya alƙawari cewa Alƙur'ani ba zai canja ba, ba wanda ya isa ya shiga cikin Alƙur'ani ya wani tasarrufi a ciki. Idan ka canja wasali ƙwaya ɗaya, Allah raman da bai taɓa karanta Ajiruma ba sai ya ce maka nan wasalin ba haka yake ba. Da ka canja wasali ƙwaya ɗaya a cikin Alƙur'ani, to alaramman da bai taɓa karanta ma Ajiruma ba ya san nan gurin wasalin da ka ɗora ba haka yake ba.
Saboda Allah ya alkawari zai kare shi. Saboda haka duk wani littafi gaba ɗayan da aka ce Allah ya saukar, to iliminsa yana cikin Alkur'ani, kuma Allah ya kare Alkur'ani. Yana daga cikin abin da waɗansu manya-manyan da ba su shiga musulunci ba ya ja hankalinsu suka shiga Ƙur'ani, shine a ce littafin da aka saukar ya shekarar 1400 amma ba a samu canji a cikinsa ba. Saboda ce wannan ya isa a san cewa wannan addini na gaskiya ne. Eh, akwai wani ba Amerika ne, sai yake bincike, a cikin bincikensa har ya gano abubuwa da yawa a cikin Alkur'ani, sai ya shiga musulunci. To ai tambayar da aka yi masa a lokacin da ya shiga, ya ce da na bincika littafin nan daga sanda aka aiko wanda aka aiko da shi zuwa yanzu shekara 1300 da yan kai. To littafin ko da zai shekara 1000 da yan kai a ce bai canja ba, to ka san wannan littafin gaskiya ne. Eh, saboda duk ga littattafansu na sauran addinan irin su Taura, irin su Linjila, ga su nan, sai ka ga kowa da irin tasa. Duk wani mai wata wani Anglican nasu daban, Catholic nasu daban, kowa dai nasu irin a taurarsa daban, irin Bible ɗinsa daban. Wa'yansu ma littattafan da Allah ya ko wa'yansu ma ba a gansu, ina irin su Suhufu Ibrahim, duk irin wa'yannan suna ina? Amma Alkur'ani gashi yana nan. Kuma babu littafin da Allah ya hore wa al'umma su haddace shi sai ƙur'ani. An san an ta wato zamanin Annabi Musa ai sun haddace a Taura, amma mutum nawa ne ya haddace? An ce mutum uku ne kawai suka haddace a Taura. Amma Alƙur'ani sai ka samu makaranta a lokaci ɗaya mutum 100 ya haddace. Kuma sai ka ga yaro ɗan shekara 7 ya haddace Ƙur'ani. To duk mu'jizar Ƙur'ani ce, mu'jizar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To babu wani littafin da ya samu wannan. Shi yasa za ka ɗau Alƙur'ani ka karanta a nan Kano daidai yake da wanda zai karanta a Lagos, daidai yake da wanda zai karanta a America. Abin da dai ka karanta a can ma shi zai karanta, babu wani saɓani a ciki. Saboda haka wannan ya isa mu san addinin musulunci addini ne na gaskiya. Ƙur'ani littafi ne na Allah, kuma ya alƙawari zai kare shi, kuma ya kare shi. Domin a ƙur'ani ya isa wato mu san girman ƙur'ani. An san dai Fir'auna kafiri ne, ya iya shegen da wato sai ka bincika kafirai ba a samu wanda ya iya shege irin nasa ba. To amma an ka faɗi Fir'auna sunansa, in ka faɗa a cikin ƙur'ani sai Allah ya baka lada, domin a cikin ƙur'ani yake. Ka gani? An san wutar jahannama kowa tsari yake nema da ita. Idan ka faɗe ta a cikin karanta a cikin ƙur'ani, Allah sai ya baka lada. Duk manzo Allah ce yi duk wanda ya karanta harafi ƙwaya ɗaya Allah zai bashi lada 10. Yace la aqulu lakum alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Ka gani? Kuma sannan maratibu ne ladan da za a samu. To ba wani littafi da ya samu wannan in ba Alƙur'ani ba. Ɗan uwa, mu riƙe Alƙur'ani, kuma wannan wata da za mu shiga mu tsaya mu riƙe shi mu ibada. Kan mu ɗauke shi wata ne na hutu, ko wata ne na kalle-kalle, ko wata ne na shaƙatawa. A'a, wata ne na ibada. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba lokacin da yake ibada irin watan Ramadan. Ballantana ma a ce goman ƙarshe ya shigo, a nan zai ta ibada. Kuma kamar yadda hadisai suka zo masu ɗimbin yawa cewa manzo Allah a watan Ramadan wato ya fi kowane wata a gurinsa wajen yawan yin alheri. Ya ce in yana alheri kamar iskar da aka sako ta, iskar da aka sako kaga ba mai iya kare ta. To haka manzo Allah yake da alheri a cikin watan Ramadan. Mu ma mu kwatanta mu ta ibada, ko abin da muka samu iko na alheri mu yi a cikin wannan watan na Ramadan. Allah zai ninninka mana duk abin da muka san bai dace ba mu nisance shi. To za mu ga mun dace alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da ma kamar yadda na faɗa, yau buɗewa za mu yi. To alhamdulillah mun bayani na buɗewa, to kuma za mu yi ko da ɗan abin da ya samu, ko da sumuni ɗaya ne zama mun buɗe.
Wanda ya samu halarta ya ga wanda bai halarta ba cewa an fara karatu. Allah maimaita mana. Ya kama kuma. Kada zuwa. To salatul fati uku.
Salatul Fati uku.
كنا بهؤلاء وصيرا. سبحان ربك الحمد لله رب العالمين. توفيقي. Kamar yadda na gaya muku mun rarrasa mutane da yawa. Kaga a nan shi ma Alhaji Ahmadu yake zama. Alhaji Ahmadu dama. Eh, shi ma yana jin fi bayan maulidi shi ma Allah ya masa rasu. Alhaji Ahmadu na ga sa mai waya. Duk tare muke zama da su a nan. Alhaji Garba shi kuma can 'yan kasuwa shi ma a nan yake zama. Suna zuwa shi da Alhaji Audu. Shi ma Allah ya karɓe shi. To Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. To bismillah kan kala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
حميم.
حميم. Allahu a'lam bi muradihi bi. Allah shine masani da abin da yake nufi da wannan harfofin. Hamim. Anan za ka ce ya ce Allahu a'lamu. To a nan a'lamu siga ce mubalaga, siga ta mubalaga. To amma ta zo a lafazul jalala za ka gaya wa Allah. Masalan inda wani ne sai ka ce wane shi ya fi sani akan wannan harka da wani. To kaga ai ba za ka haɗa Allah da wani ba. To amma da ta zo Allah ne ya faɗa sai ka ce Allah shi ne masani. Ba za ka ɗau wato fi'ilin a bisa wato siga mubalaga ba. Sai ka ɗauke shi fi'ili ne adi. Maimakon ka ce Allah shi ne mafi sani, to wato akwai wani wanda ya sani kenan. In ana magana sanin Allah to da za ka haɗa? Babu. Shi yasa sai ka ce Allah shi ne masani wato da abin da yake nufi wato da wannan harfan. Kamar yadda muka sani harfofi ne, akwai mai harafi ɗaiɗai, akwai mai harafi biyu biyu. Mun yi bayani tun farkon karatu, tun farkon wato suratul baqara, duk mun yi bayanin wannan.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Hakim. Tanzilul kitabi. Tanzilul kitabi, saukar da wannan littafi shine alqur'ani, to mubtada ne. Me labarinsa shine minallahi. Wato wannan alqur'ani an saukar da aka yi da shi, saukar da shi da aka yi daga Allah ne. Minallahi din shine labari. Kamar yadda muka sani mubtada zai zo mufradi, ya halatta ya samu labari mufradi, ko kuma ya samu labari jumla, ko kuma ya samu labari shubhul jumla. Shubhul jumla shine labari ya zama ko jari da majruri ko kuma zarafi. Kaga nan shubhul jumla ne. Min Allah shubhul jumla ne, domin jari da majruri ne. Min harfu jarrin, Allah majrurun bi min ko, to shine labarin. Wato alqur'an nan to daga Allah yake, al-azizi. To shi al-azizi sifa ce ta lafzul jalala, shi yasa sai ya masa kisra ya ce al-azizi mabuwayi. In an ce azizi mabuwayi ko kuma a ce mai rinjaye, duk ana fassara shi haka. Fi mulki a cikin mulkinsa. Al-hakimi kuma wanda yake gwani fi shunni a cikin aikinsa. Saboda babu wanda yake abu irin yadda Allah yake, babu shi. Abinda Allah ya ba wanda zai iya abin da yake. Domin Allah duk wata halitta da gani Allah ne ya halicce ta, kuma ba wanda ya yi tarayya da shi wajen halittar wannan halittar ba. Saboda haka babu wani wanda zai kuma yi wannan halittar ko kuma zai kera wannan halittar, babu shi sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya zama shine mafi cancantar a bauta masa, saboda shine mahalicci. Wanda ba mahalicci ba ai bai cancanci a ce an bauta masa ba. To Allah shine mahalicci.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى.
Musamman. To shikenan sai kuma Ubangiji shi gaba da nuna mana Wato ikon nasa, da kuma mulkin nasa da kuma ƙwarewarsa cikin halittar da ya halitta. Sai ce ma halakna, wato ma halakna samawati wal arda, wal ardi, ko ma halakna samawati wal arda. Fata ce, amma wasu sun sa kisra ko? Ba kisra ba ce, fata ce. Domin maf'ul ne. Ma halakna samawati, shi kuma samawati dole ya zama maksuri ko? Domin za a yi masa fataha ne da kisra ko? Mansubin bil kasrati. Aka yi ko? Malaman nahu. Mansubin ne bil kasrati. Yace ba mahalicci sammai wal arda da kasai ba, wa ma bainahuma, da to abin da yake tsakanin su, illa bil haqi, sai da gaskiya. Kaga waccan ma nafiya ce. Ma ta biyu kuma masdariya ce ko? Ma ta farko nafiya ce, ba mahalicci sammai wal arda da kasai ba, da abin da yake cikin su, illa halkan, sai dai halitta, bil haqqi, da gaskiya. Liya dulla, dan ya shiryar, ala qudratina, bisa ikon mu, ko hadaniyatina, da kadaitar mu, wa ajalin, da kuma ajali musamman abin ambato, ila fana'ihi ma, zuwa ga kare su, karewar su, shine yawmal qiyamah, ranar alqiyama. Duk abin da muka halitta to yana da ajali, akwai sanda zai kare. Idan wannan ajalin ya zo to ba zai gabata ba kuma ba zai jinkirta ba.
والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Wanda kuma suka kafirce wato abin da aka zo da shi na addini, to mu'riduna, su wanda suka kafirce ɗin nan mu'riduna, masu kau da kai ne, amma unziru, gaburan abin da aka gargade su da shi, ai huguku ga abin da wato buran abin da aka tsoratar da su bihi da shi, wato min azabi, na daga azaba. Duk tsoratarwar da ake musu ta azaba, to kau da kai suke, kamar ba su san ma ana yi ba, dan ba su yarda da shi gaba ɗaya ba.
قل رأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات.
Kula raitum, ai akhbiruni, ku bani labari, ma tad'una, ai ma ta abin da kuke bauta, min dunillahi, kuma bayan Allah, su ne gumaka. To aruni, ai ku bani labari. Wannan aruni na biyu takidin takidi ne. Ma za khalaqu, su waɗanda kuke bauta nan me suka halitta? Ma za khalaqu, me suka halitta, min al-ardi, wato bayanin ma kenan. Ma me suka halitta, to al'ardi din shine bayani, min al-ardi daga ƙasa. Wato me suka samu, me suka halitta, wannan da halittun da muka yi da ake gani tsakanin mutane, dabbobi da ma wanda ba a gani, to waɗanda kuke bauta masa nan me suka halitta a cikin wayannan abu? Ai ba su halicci komai ba. Am lahum shirkun, ko kuma suna da tarayya, ai musharikun, ko a cikin su akwai wanda ya tarayya da Ubangiji fi halqis samawati, a cikin halittar samman nan. Akwai wanda ya tarayya ma Allah, tare da Allah. Wa am ɗin nan ma'anarta wato hamzatul inkari, alhamza ce wato ta inkari. Ko a cikin su akwai wanda ya taya Allah wajen halittar sammai ko kasai? Ai babu.
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Ce ituni bi kitabin, ku zo min da littafi munzalin, abin saukarwa, min qabla haza, kafin wannan alqur'ani da na zo da shi, aw asaratin, ko wato baqiyatin, baqiya, min ilmin, daga wani ilmi, yusar, da aka rawaito shi, an al-awwali, daga mutanen farko, bisa hati da awakum, da ingancin wannan da'awar da kuke yi, fi ibadatul asnam, cikin bautar gumaka, annaha, cewa ita, tuqarribukum, ita ce za ta wato za ta riƙa kusantar da ku ila zuwa ga Allah. To ku zo min in kuntum sadiqina, in dai kun zamo ku ne masu gaskiya, fi da'awakum, a cikin da'awarku. To in kun zama masu gaskiya ne, to ku zo min da wannan abin da kuka rawaito din.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة.
Man ɗin nan istifhami ce bi ma'anan nafi, ai la ahada, babu ɗaya, adallu, mafi bata, mimman yad'u min dunillahi, ga wanda yake bautawa kuma bayan Allah, wato gairihi, ai wani Ubangiji, wato yana bauta wani Ubangiji wanda man la yastajibu lahu, wanda ba zai amsa masa komai ba, ila yawmil qiyamah, har zuwa tashin alqiyama. Hum lasnamu, su ne gumaka.
La yujibuna, la yujibuna, la yujibuna, wato ba za su amsa wa abidihim masu bautar su ba ila shay'in zuwa ga wani abu yas'alunahu da suke roƙon su abadan har abada. Wato suna bauta wa gumaka, gunkin nan da suke bauta ba abin da za su roƙe shi ya musu, ya musu. Eh, ba zai iya amsa musu ba, balle ma ya musu wani abu.
وهم عن دعائهم
Gafilun, su kuma wayannan gumakan rafkananu ne ga burin wato addu'ar tasu, addu'ar ta ibadatun, wato addu'ar nan ta wato masu bauta musu, wato rafkanu ne. La'annahum, saboda cewa su jama'atun sandararru ne, la ya'qiluna, ba sa hankalta komai.
وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء.
Idan aka taro mutane to kanu, su gumakan sai su zama a'da'an, abokan gaba, lahum ga su masu wato bauta musu, sai kuma ya zama rigima tsakaninsu.
وكانوا بعبادتهم كافرين.
Wa kanu, kuma sai su kasance kafiri na masu butulcewa ne, wato masu kafircewa ne bi ibadati abidihim, da bautan masu bauta musu, sai su riƙa inkarin wannan bautar. Eh, ai mu ba ku bauta mana ba. Idan aka ce su yi magana, aka ba su kudura ilahiya ta sa su yi magana, sai su to ai ma da ma sun bauta mana ba mu muka ce su bauta mana ba, su ne suka bauta wa kansu. Sai su zama wato masu jayayya, su gumakan su riƙa jayayya da wanda suka bauta musu.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر
Sihirun mubin. Idan aka karanta musu ayatuna, ayoyinmu, eh, wa iza yutla alaihim ayatuna, wato idan aka karanta mutanen Makka, aka zama ana karanta musu ayoyinmu, wayanne ne ayoyin? Su ne alqur'ani, bayyinatin, mabayyana. Qala allazina kafaru, sai wanda suka yi kafirci min daga cikin su sai su faɗa lil haqqi ga shi alqur'ani, lamma ja'ahum, yayin da ya zo musu aka karanta musu, sai su ce haza sihirun mubin, wannan sihiri ne bayyananne, ai mabayyani.
أم يقولون افتراه.
Am, ko kuma barbari dai, alhamdulillah wa hamdatul inkar da alhamdulillah inkar, bari dai suna cewa ne ibtarahu, ai wato manzo Allah ne ya kage alqur'ani.
قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا.
Yayi a to ka gaya musu, Allah ya ce ka gaya musu, idan dai ni na kage shi a bisa takadiri fardan, a bisa kaddarawa, to fala tamlikuna shay'an, wato ba kwa mallakan wani abu li gare ni min Allah daga azaba Allah. Ma'ana ai la taqdiruna, ba ku da iko ala daf'ihi, bisa wato ije azabar anni gabra na, idza azabani Allah, idan Allah ya ce zai mun azaba, na saba masa zai mun azaba, za ku iya kare ni? Ai ba za ku iya kare ni ba.
هو أعلم بما تفيدون فيه.
Ubangiji shine masani da abin da kuke kutsawa a cikinsa, ma'ana abin da kuke faɗa fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani.
كفى به شهيدا بيني وبينكم.
Wa bainakum, Allah ya isa mai shaida tsakanina da tsakaninku.
وهو الغفور الرحيم.
Wa huwal ghafur, Ubangiji shine mai gafara liman taba, ga duk wanda ya tuba, arrahim, kuma mai jin kai bihi da shi. Falam yu'ajilkum, bai gaggauto muku ba bil uqubati da uquba, domin wato yana saurara ko za a sami mai tuba. Eh, saboda haka abin da ya kamata, kun yi laifi tuntuni, Allah bai gaggauto muku da yin azaba sakamakon wannan laifin da kuka yi ba, ko a samu wanda zai tuba.
قل ما كنت بدعا من الرسل.
Kul, ka ce musu, ma kuntu bid'a, ni ban zamo farau ba, ai badi an wato abin farawa min rusul daga manzanni, ai awwalar rusuli, ni ban kasance ni ne farkon manzanni ba. Kad sabaqa qabli kasirun minhum, tili daga cikin su sun rigaya qabli kafin ni na zo. To fa kaifa tukazzibuni, ya za ku sarrafantar da ni?
وما أدري ما يفعل بي ولا بكم.
Kuma ban san me za a aikata da ni ba, kuma ban san me za a aikata da ku ba fi duniya, a duniya. A ukhraju min baladi, shin za a fitar da ni ne daga gari na? Am uqtalu, ko kashe ni za a yi, kama ku ila, kamar yadda aka aikata bil anbiya da annabawa qabli da suka gabace ni. Aw tarjumuni, aw tarjumuni, ko kuma za ku jefe ni bil hijar da duwar watsi. Am yuhsafu, wato am yuhsafu bikum, ko kuma ku za a kisfe da ku kal mukazzibina, kamar wanda suka sarrafantar da manzanninsu qablakum da suka gabace su. To duk ba mu san abin da Allah zai ba.
إن أتبع إلا ما يوحي إلي.
Ilai in ɗin nan ma'anarta ma ba komai nake bi ba sai wato abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ni, shine alqur'ani. Wala abtadi'u min indi shay'an, ni ba zan kagi wani abu daga wajena ba, ba za a ce ga abin da ni na kaga na kawo ba. Duk abin da na zo na gaya muku to gaya mun aka yi, Allah ne mun wahayinsa ya ce in gaya muku. Wa ma'ana
وما أنا إلا نذير مبين.
Ni dai ban zama ba sai mai gargaɗi, mai mabayyanin wato gargaɗi.
قل رأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم.
Takbartum. Qul ara'aytum, ai ku bani labari, ma za halku, me halinku, in kana alqur'ani, inda har alqur'ani ya zamo daga wajen Allah yake kuma kuka kafirce da shi, ai jumla ce haliya. Wa shahida shahidun, wani mai shaida yayin shaida min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, ko Abdullahi bin Salam, shine Abdullahi dan Salam, yayi shaida ala mislihi, bisa misalin sa, ai alaihi yayi akan sa, annahu cewa shi alqur'ani nan min indillahi, daga wajen Allah yake. Fa amana shahidu, shi wannan mai shaida sai ya imani. Wastakbartum, ku kuma kuka girman kai, ai takabbartum, kuka girman kai an imani, gabaran imani. Wa jawabu sharɗi bima udifa alai, da abin da aka adabta alai a kansa. To idan aka yi haka, alastum zalimin, shin ba ku zama azzalimai ba ne? To dalla alaihi inna Allaha
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Hakika Allah dai baya shiryar da mutanen da suke azzalimai.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا
Sabaquna ilai. Wa qala allazina kafaru, sai wanda suka kafirce suka faɗa lillazina amanu, ga wanda suka yi imani, ai suka faɗa fi haqqihim, a cikin haƙƙinsu, suka ce law kana al-imanu khairan, da dai imani ya zama alkhairi ne, ijiba wanda suka kafirce suke gaya wa mu'mine, suka ce ai da wato imanin da kuke faɗa da alkhairi ne, to wato ko kuma suke faɗa musu, suke ba da labari, ai ma sabaquna ilaihi, waɗanda suka imani da ba su rigaye mu zuwa gare shi ga imanin ba, ai da alheri ne mu za a fara gani a cikin sa, tunda ba a gan mu ba, ai ba alheri a cikin sa.
وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Qadim. To islam ya hada bihi, yayin da wato ba su shiri ba, su masu faɗan wannan ba su shiri bihi da shi alqur'ani ba, to sanin za su ce haza, ai wannan alqur'ani ifkun, ma'ana ƙarya ne, kazibin ƙarya ne, ƙadimin wanda yake daɗaɗɗe.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة.
Wa min qablihi, kafin shi alqur'ani akwai littafin Annabi Musa, shine at-taura, imaman jagora ne, wa rahmatan kuma rahama ne, lil mu'minin, daga masu imani suka yi imani bihi da shi.
وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا.
Wa hadha kitabun, wannan alqur'ani kitabun littafi ne, musaddiqun mai gaskatawa, lil kutubi qablahu, ga littattafan da suka gabace shi. Lisanan kuma qur'anin nan harshe ne arabiyan balarabe, ai halun hali ne min damiri, a cikin damiri, fi musaddiqun, a cikin musaddiqun. Ai qur'anin nan an aiko shi ne liyun ziral lazina zalamu, dan ya gargaɗi wa'anda suka yi zalunci, shine mushriki makkata, mushrikan Makka. Wa huwa, shi kuma alqur'anin nan bushra, albushir ne lil muhsinin, ga masu kyautata aiki, ai su ne mu'minai.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga wanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, su masaka mu sannan suka daidaita Allah da'ati bisa da'a biyayya ga Allah, to wannan babu tsoro gare su kuma ba za su yi bakin ciki ba ranar alkiyama. Allahumma ja'alna minhum.
آمين. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها.
Wa'annan su ne ‘yan aljanna kuma wanda za su dawwama biya a cikin ta, Allah ya sanya mu a ciki.
آمين. جزاء بما كانوا يعملون.
Malun sakamako ne mansubun alal masdari filihil muqaddari ayyu zauna, za a saka musu jaza'an sakamako saboda abin da suka kasance suna aikatawa.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Mun wa mutum wasiya, ma'ana wasiyan Allah ya ce mun wasiya, ma'ana mun yi umarni, mun umarci Mun umarci dan adam biwalidayhi da iyayensa husnan kyakkyawa, ma'ana ya kyautata wa iyayensa. Wa fi qira'atin, wato a wajen wato wata qira'a nan da ya ce biwalidayhi husnan, a wata qira'a husnan, a wata qira'a kuma ihsana. Ai amarnahu, mun umarci dan adam an yi husina, ya kyautata ilaihi ma ga iyayensu. Fa nasbu ihsanan, nasabta ihsanan alal masdar, bisa masdari ne, bi fi'lihi al-muqaddar, da fi'ilin sabon kaddarawa. Wa misluhu husnan kenan, husnan shi ma wannan kalma ta husnan da aka kawo ta aka yi mata fataha, to wannan wato nasban an mata ne da fi'ili wanda za ka kaddara shi, ma'ana fi'ilin da ba a ambace shi ba, kawo shi za ka yi da ka.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Adu karha. To mahaifiyarsa ta yi cikinsa karhan, wato a cikin tsananin wahala, wadda kuma ta haife shi karhan, ai alama shakkatin, bisa tsananin wahala, ciki wata 9, to da tun daga wata 6 ma aka ce, tun daga wata 6, ka gani, wato an ce wata 6 kamar yadda zai zo a nan gaba a cikin wannan karatun, nan cikin wannan karatun, wato a cikin wannan sura ya gaya mana ko ta haife shi a wata 6 ta raine shi sauran watannin, ko kuma ta haife shi a wata 9 ta raine shi sauran watannin. To wannan cikin nauyinsa kaɗai ya ishe ta aiki, duk inda za ta da wannan nauyin take tafiya, ko ina za ta shiga, in za ta yi bacci da shi, in za ta ci abinci da shi, in za ta yi aikin abinci da shi, sannan kuma ta zo wajen haife shi da tsananin wahala. Duk wacce za ta haihu sai ta sha wannan wahala, sai dai kuma kowace akwai wahalar da Allah ya ɗora mata. Wata wahalar ta zama gajeriya, wata wahala kuma ta zama wato mai tsawo. To saboda haka wato Ubangiji ce lalle mutum ya bi wato iyayensa, ya bi mahaifiyarsa. Shi yasa manzo Allah da wani yake tambayar sai yake cewa wa zan bi, sai ce ka bi mahaifiyarka. Ya kuma cewa wa zan bi, ya ce ka bi mahaifiyarka. Ya kuma cewa wa zan bi, ya ce ka bi mahaifiyarka. A na uku sai manzo Allah ce to ka bi, a na huɗu ya ce ka bi babanka. Na huɗu ne ko na uku ne? Sai ya ce ka bi babanka. Amma mahaifiya, wato mahaifiya ita aka gabatar wajen biyayya akan mahaifi, saboda irin abin da ta yi gogayya da shi na wahala. Sannan in ta sha wahalar cikin kuma ta sha wahalar haifewar, ba fa ta rabu da kai kenan ba, za ta ci gaba da shayar da kai, za ta ci gaba da kula da kai. Idan wuta za ka faɗa sai ta so ita ta faɗa wutar ba kai ba. Duk abin da zai cutar da kai za ka ga ta tafi ta kare shi, ita cutar ta same ta ba kai ba. Yasa Ubangiji ce ya shi yasa malamai suke cewa Ubangiji da yake cewa kakka bauta wa kowa sai ni kadai, bayan wannan sai ce kuma kai biyayya ga iyaye. Ka gani? Saboda haka uwa, lamarin uwa ba wasa ba ne. Shi ma uban yana da muhimmanci, amma uwa ita ce ake gabatarwa gaba. Shine yake cewa hamalatu
نعم.
wa hamluhu
وحمله وفصاله 30 شهرا.
shahra. To shikenan, ka gani ko, wa hamluhu, ɗaukar cikinsa, wa bisaluhu, da yaye shi, min rada'i, daga shan nono, salasuna shahar, wata 30 ne. Sittata ashirin, wata 6 shine aqallu muddatul hamli. Shine aqallu muddatul hamli, shine mafi ƙarancin muddar ɗaukar ciki, wato ƙarancin wato mace ta riƙe ta zama tana da ciki a jikin ta kan ta haife shi, to aƙallan lokaci shine wata 6. Wal baqi, sauran watannin duk da suka saura shine wata 24, shine muratu muddatul arrida, muce mudda ta shayarwa. Wakila, wani kaulin aka ce in hamalat bihi sittatan, idan wato ta ciki da shi sittatan, wata 6, aw tis'atan, ko kuma wata 9, to arda'atul baqi, sai ta shayar da shi sauran watannin, shikenan ya cika, wato ya zama mutum.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Wa ni tubtu ilayka Shi ne ce hatta iza balaga ashuddahu.
نعم.
Hatta ɗin nan gaya ce, wato ta jumla muqaddara, ai wa asha, ya rayu hatta har dai wato da aka haife shi, ta shayar da shi, har kuma ya kai wato ƙarfinsa, Huwa kamalu quwwati, shine cikak ƙarfinsa, wa aqlihi da kuma hankalinsa, wa ra'ayi da kuma kyan ra'ayinsa. To aqalluhu, mafi ƙarancin sa, salasun wa salasun sanatin, wato shekara 33. To shine shekara 33 shine aqallu na ya samu kamalu, ya samu quwwatu, ya samu kuma ra'ayi. Zama na wato ya cika. Shine wato salasun wa salasun sanatin, shekara 33. Au salasun, a ko kuma wato shekara 30 ne kawai. To yayin da ya kai wannan wa balaga 40 sanatan, kuma ya kai shekara 40, to shine tamamu ha, cikar komai yake na ya zama. Dan duk dan adam an ce idan ya kai 40, daga 40 kuma ƙasa zai fara yi. Wa huwa aksarul ashaddi, shi shekara 40 ɗin nan shine wato mafi yawan ashaddu, wato ƙarfin da mutum zai zama yana da shi. Abinda za ka iya yi a kana shekara 40, in ka fara ka kai da ɗaya sai ya ragu, in ka kai 42 sai ya ragu ko? To shine wani mawaƙi da ya ba, akwai mawaƙin da ya waƙe ya ma baitutukan da ya waƙe shekara 10 ba, shine yake cewa wai za ta ba da zalika ashirin akan 30 kenan, yake fata ma faka malu wa shiddatun wa hayamu. Saboda an ka kai shekara 30, an ka bayan shekara 30 ka ƙara shekara 10, kaga 40 kenan ko? To shine kamalu, shine quwwatu. To nan komai ya cika. To yayin da ya kai wato aksarul ashaddi, ƙara sai shi rabbi ya Ubangiji, har zuwa ƙarshen wannan ayar da zala wato ta sauka ne fi Abi Bakar, a cikin sayyidina Abubakar, Allah Siddiq, Allah ya ƙara da gare shi. Lamma balaga 40 sanatan, yayin da ya kai shekara 40, ba da sanatayn min mab'asin nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan shekara 2 da aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, to amana bihi, sai ya imani da manzo Allah. Sun ma'amana abawahu, sannan sai iyayensa, mahaifiyarsa da mahaifinsa su ma suka yi imani. Summa ibnuhu, sannan ɗansa Abdurrahman, shi ma Abdurrahman shi ma yayi imani. Wa ibn Abdurrahman Abu Atik, sai ɗan ma Abdurrahman ɗin shi kuma Abu Atik shi ma yayi imani. To shine sai yake cewa zini ya Ubangiji, alhimni, ka kimsa min, an ashkura ni'imata, kan gode wa ni'imarka allati an'amta biha alayya, wata kai wato ni'ima da ita gare ni, wa ala walidayya, da mahaifana, wa hiya tauhid, ita ce ta Allah, wa an a'mala salihan, kuma ka hore min na aiki nagari, tardahu, da zaka yadda da shi. To a nan tardahu da zaka, Allah ka yadda da aikin da zan yi, domin zaka iya ta yin aiki kuma Allah bai yadda da shi ba. Kai kana ganin aikin alheri kake, amma wani abu ya shiga cikin aikin, kamar a ce riya ta shiga. To kai kana ganin aiki kake yi, amma riya ta riga ta bata shi, ba zai zama karɓaɓɓe ba. To wannan da Allah ya yarda da shi, da za ka yarda da shi, to shine ma sai na baka shine sai yanta mutum tara daga cikin muminai ana azabta su saboda sun shiga addinin musulunci. A cikinsu akwai Bilal. Bilal shi ma ana azabtar da shi, ana azabtar da shi saboda Bilal, wato shi Bilal bawa ne, bawa ne na Umayyah bin Khalaf. Bawan Umayyah bin Khalaf ne shi Bilal. To saboda ya yi imani, to dama kamar yadda aka sani duk gari na Sahara akwai zafin rana. Yanzu idan ka je irin su Nijar sun fi nan zafi, ko a Najeriya an ka je Sokoto ta fi nan zafi. To a tsananin zafin rana ana gaji, sai a ɗauko shi a jefa shi akan rairayi, sai kuma a ɗauko dutse a ɗora a kansa. Yana jin ƙishirwa, a zo gefen bakinsa a riƙa zubar da ruwa. Ga fa bakin, amma wai dan kai ya sha, ya ga ruwa ana zubarwa. Ya ta yin ƙoro ba zai iya ba, ba zai iya shan ruwan ba. To saboda haka sai a zo ana zubar da ruwan. To haka shi kuma a wannan lokacin faɗi yake ahadun ahadun, shi ya yi imani da Allah, ya imani da Allah. To shine aka je aka ga sayyidina Abubakar cewa fa ga abin da Bilal yake ciki, sai ce a je a taya shi. Shikenan aka je aka samu Umayyah bin Khalaf yana cikin azabtar da shi, ya aka ce Abubakar ya ce ai ciniki zai saye shi. To kamar kimar sa bai fice wa a ce masalan naira 10,000 ba, sai ce ai 50,000 za a bayar. To dama sai na Abubakar ya ce kar a taya, ya ce kar a taya, idan an zo kawai in abin da duk ya faɗa to kawai a karɓa. Aliba bismillah, a shigo daga ciki, a shigo. Idan ya shigo, idan kawai bismillah ya shigo daga ciki. Bismillah zauna ne. Ya ce idan ya faɗi kuɗin kawai a biya shi. To shine aka biya shi. Bayan an biya shi ma sai ya tafi Suka bashi da dutsen akan cikinsa. Sai ‘yan uwansa musulmi su ne suka zo suka haɗu wajen mutum biyar, sannan aka iya ɗauke dutsen da yake kan Bilal, sannan aka tashe shi, aka ɗan ba shi ruwa a hankali har ƙarfinsa ya dawo. Shi yasa da aka zo yaƙin Badar, to Bilal sai ya ce to shi yau ba wanda zai nema sai Umayyatu, saboda Umayyatu shi ne mai gidansa, shi kuma ya azabtar da shi wannan azabar. Saboda haka shi ana cikin yaƙin Badar, shi kuma nema yake ina Umayyatu bin Khalaf, har sai da Allah ya haɗa su ya kille kansa, ya gama da shi. Saboda haka sayyidina Abubakar shi ya saye shi daga kuma waɗansu, wato waɗansu mutum takwas, da wasu mutum takwas daga cikinsu. Aha. To shine yake cewa to duk waɗannan wa aslih fili fi zurriyati, ka gyara mun, ka sa nagarta a cikin zurriyata. Wato kuma ai fa kulluhum, dukkan zuriyar sayyidina Abubakar mu'minun, duk sun imani baki ɗayan su. Inni tubtu ilayka, ni na tubi zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, ni dai ina daga cikin wato musulmi masu miƙa wuya gare ka. Ulaika
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا
Gare ta jarabu.
Littafin ne na Hafsu ne a nuna. أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم
fi ashabil janna. Ulaika wancananka, ai qailu hazal qawli, masu faɗan wannan zance, ai Abubakar wa gairu da waninsa. Allazina yataqabbalu anhum, su ne wanda ake karɓan mafi wato kyakkyawan aikin su. Nan ma a hasanu bi ma'ana hasan, suna ake karɓar kyakkyawan aiki daga gare su, abin da suka aikata wato kyakkyawa haka ake karɓar sa. Wa yatajawazu kuma ake tsallake an sai atin gabaran kurakuransu fi ashabil jannati, a cikin mutanen aljanna, cikin yan aljanna. Halin hali ne, ai ka'inina, wato za su samu kasantattu ne a cikin fi jumlatin, a cikin jumlar yan aljanna.
وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Alƙawari ne na gaskiya wanda aka zama ana yi musu alƙawarin su fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah ta'ala da yake cewa wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن.
Hakan da wanda kuma ya faɗa ya ce wa iyayensa, wa fi qira'atin bil idgami uridu bihi jins, ana nufin jinsin, wato wanda ana nufin jinsin mutanen. Ya ce musu uffin, ai kaito na tunan wari wa kufan da muni la kuma gare ku, ai atabajjaru, ina kosawa min kuma daga gare ku. A ta idaniya, shin kwa riƙe mun alƙawari fi qira'atin bil idgami ata idani kenan an ukhraja, wato kwa riƙe mun wani alƙawari wanda ni ban yarda da shi ba cewa za a fitar da ni min alƙawari daga kabari. Wa qad khalatil qurun, alhadi wato tsare ku al'ummatai sun shuɗe da yawa min qabli kafin ni, walam takhruj min alqubur, duk da suka mutu ai ba ga sun fito daga kabari ba, amma ni yanzu ku riƙa ce da ni za a fito da ni daga kabari. Wa huma yastagisan laha, su kuma suna neman ceton Allah, ayas alani hil ghawza, suna roƙon sa wato ceto, bi rujuihi da dawowarsa, wai kulani suna cewa in lam tarji, in dai baka dawo ba, wailaka kai canka, ai halakaka halakaka, bi ma'ana halakta, ma'ana ka halaka. Amin, kai imani bil ba'as da tashin alkiyama.
إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Sai ce masa kai imani da basi, kai imani da tashin alkiyama. Inna wa'adallahi, haqiqa alƙawarin Allah haƙƙun gaskiya ne. Fa ya ƙuli, sai shi kuma sai ce ma hazal qawl, wannan abin da ake faɗa bai zama ba bil ba'as da ake cewa za a yi tashin alkiyama, illa asatirul awwalin, sai dai ƙarshe ƙarshe ne na mutanen farko, ai akazibihim, ƙarshe ƙarshen su, ma'ana duk faɗa ake ba gaskiya ba ne.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
Wancananka su ne wanda wato azaba ta ƙyanƙyanta a kansu a cikin al'ummatan da suka shuɗe da suka gabace su daga aljanu da mutane. Innahum
إنهم كانوا خاسرين.
Hakika dai su sun zamo taɓaɓɓu.
ولكل درجات مما عملوا.
Wali kullum kowanne daga jinsin nan guda biyu, jinsin muminai da jinsin kafirai, kowanne yana da darajoji. Eh, wato kowanne fa darajatul mu'minina, darajojin muminai fil jannati a gidan aljanna aliyatun madaukakiya ce. Wa darajatul kafirina, darajojin kafirai kuma fil nar a cikin wuta safilatun kaskastacciya ce.
ولنوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Yuzlamun. To suna darajoji mimma amilu daga abin da suka aikata. Ai muminai abin da suka aikata min da'ati daga da'o'i, kafirai kuma abin da suka aikata min ma'asi ne daga sabo. Waliyuwaffihum, ai Allah zai cika musu a'malahum, zai cika musu ladan a'malahum ayyukansu, ai jaza'a ha sakamakonta. Wato kowa za a bashi sakamakon aikinsa, wanda ya kyakkyawa za a bashi lada a shigar da shi aljanna, wanda kuma yayi mummuna to za a bashi sakamakon wannan mummunan a shigar da shi cikin wuta. Wahum, su dai halittar nan la yuzlamuna, ba za a zalunce su shay'an wani abu ba, bin naqsin da tauyewa lil mu'minina ga mu'mini. Mu'minai ladan da za a ba su ba za a tauye musu komai a ciki ba. Eh, wa yuzadu lil kufari, wato ba za a bi naqsin lil mu'minina wa yuzadu lil kufari, kuma ba za a ƙara wa kafirai wani abin da za a ƙara musu ba, sai an ƙara musu wato wani wata azaba wacce ba ita suka cancance ta ba.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا، أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
To wa yau mai yuradu, ka tuna ranar da za a bijirar da allazina kafaru, waɗanda suka yi kafirci, a bijirar da su Allah na bisa wuta, da an tukshafa lahum, shine a yaye ta lahum gare su, yuqalu lahum, za a ce da su azhabtum dayyibatukum, azhabtum kun tafiyar da dayyibatukum, daɗaɗan abubuwan rayuwarku, bi shigalikum da shagalarku, bilazzatikum da abubuwan jin daɗin ku, fi hayatikum duniya a rayuwarku ta duniya, wastamta'tum ay tamatta'tum, kun ji daɗi biha da ita.
فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Tafsiqun. To a wannan a yau za a saka muku azabar huni, azaba ta alhawanu wato wulaƙanci, bima kuntum tastakbiruna, saboda kasancewa ku, wato saboda yawancin girman kanku, ai ta takabbaruna, saboda girman kan da kuka riƙa yi fil ardi a baya a doran ƙasa, bi ghairil haqqi ba da gaskiya ba, wa bima kuntum tafsukuna, da abin da kuka kasance kuna fasikci bihi da shi, wa yu'azzabuna, za a azabtar da su biha da ita.
واذكر أخا عاد إذا أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله.
Ana rubu'i ne nan. A na warsu muke nema. Yawwa, to. To yawwa. Gaskur ka tuna aka adin dan uwan adawa, huwa hudun alaihi salam, shine annabi Hudu alaihi salam. Iz anzara qaumahu, iz ɗin nan har zuwa ƙarshe badali ne na ijtimali, yayin da ya gargaɗi mutanansa, ai khawwafahum, ya tsoratar da su bil ahqabi da Ahqaf. To me Ahqaf? Wadin bil yaman, wadi ne a yaman, bihi manaziluhum, gidajensu yana wannan wato wuraren wannan wurin. Wa qad khalatin nuzuru, haƙiƙa masu gargaɗi sun shuɗe, ai madatul rusul, manzanni sun shuɗe, min bayni yadihi gaba gare shi, min halbihi da bayansa, ai min qablu hudun, manzanni sun shuɗe kafin annabi Hudu, wa min ba'dihi da kuma bayansa wasu sun zo, ila aqwamihim zuwa ga wato mutanensu. An ai bi an ƙala shine ya ce la ta'budu, kakku bauta wa komai illa Allah sai Allah. Wa jumlatu wa qad khalat mu'taridun, jumla ne ce mu'tarida, ya ce to kakku bauta wa duk wani abin da kuke bauta, ku daina bautarsa, illa Allah, Allah kadai za ku bautawa. Inni akhafu alaikum
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Ni ne muku tsoron azaba, wato azaba yawan azaba yini mai girma, wannan shine wato azabar ranar lahira. In abattum ghayrallahi, in dai har kuka bauta wannan Allah. Alhamdulillah. To Allah ya maimaita mana yawan wa. Duk mun yi bayanin da ya kamata a yi, kuma mun kwaɗaitar da mutane ibada da ya kamata a taru watan da yi. Eh, a wannan wata ne na Alkur'ani, a riƙa halartar wurare na karatu, Kuma a riƙa karatun Alƙur'ani a cikin dukkan wato a koyaushe a yi ta karatun Ƙur'ani, amma a wannan watan to ya fi ƙarfi a ce a ta yi a cikin wannan watan. Kan mu shagala da kalle-kalle, kan mu shagala da hira, kan mu shagala da wasanni, mu shagala da ibada. Domin watan Ramadan duk ibada da kai sai an ruɓanya maka ita ruɓi mai ɗimbin yawa. To Allah ya ba mu ladan watan.
آمين.
Allah kuma ya maimaita mana. Kuma ɗaro kafin mu fara yin karatu ne mana ta'aziyya yan uwa duk da muka rarrasa a nan gaban su Alhaji Garba da su Alhaji Ahmadu da sauransu dai, wanda bara duk da su muka yi wannan karatun, kuma gashi ban Allah ya karɓe su. Da Alhaji Audu tare suke zuwa da Alhaji Garba, da'iman tare suke zuwa, su zo a taro a karatu da su kuma a tashi. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, abin da suka bari Allah ya musu albarka. Salatul Fati uku.
Salatul Fatiha uku.